Mai tambaya na farko yana cewa, menene hukuncin wanda yake yin ƙwallo a cikin watan Ramadan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadar da muke yi, muna roƙon Allah ya tsare mu daga dukkan fisga irin ta shaidan. Muna roƙon Allah ya tabbatar da abin da za mu faɗi ya zamanto gaskiya. Allah ka nuna mana kurakuranmu idan mun yi, in kuma ba mu yi ba, Ubangiji Allah ka ba mu ladan abin da muka yi. To, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, menene hukuncin wanda yake ƙwallo da Ramadan? To ai kaga da ya kamata a tambaye mu me ne ma hukuncin ƙwallon waje da Ramadan, domin shi Allah haramcinsa in ya haramta ko in ya halatta ba a Ramadan kaɗai yake tsayawa ba. Saboda haka ya kamata ya zamanto tambayar gaba ɗayanta ma. To, na farko dai ina jin duk wanda zai je ƙwallo zai ce maka zai je wasa ne. Haka dai masu tafiyar masu kyau za su je wasa ko za su je kallon wasa. To shikenan, sai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal abinnan wa ma khalaqna samawati wal arda ma bainahuma la'ibin. Ni ban halicci sama da ƙasa dan wasa ba. Kaga tun a nan sun ci karo da Alkur'ani kenan, tunda wasa ne, shi kuma Allah ya ce bai yi wannan dan wasa ba. Ɗaya kaɗai wasa da ake cewa mutum zai yi shi shine wasan koyon harbi, an gane, wasan sukuwa da menene da doki, wasa irin abin nan na waɗannan su ne wasa da matarka. Waɗannan su ne wasanni wanda na san a musulunci an ce. Sauran duk da ka sani ba maganar wasa a ciki. Don haka Allah bai yi ka dan wasa ba. Yawwa, to sannan sai kuma batun da wani zai fake da shi ya ce akwai motsa jiki. Shi motsa jiki kuma ba dole sai a bol ake yin sa ba. Dr. Yusuf Qardawi ya yi magana akan alhalal wal haram, ya yi maganganu, ya ce kafin ɗan ƙwallo ya fake da motsa jiki kuma ya nemi halatta abin da yake son ya yi, to sai ya cika wasu sharuɗa kamar haka. Sharaɗin farko, kada ya ga tsiraicin wani, kada a ga tsiraicinsa. Ya ce tsiraici kuma yana farawa ne daga gwiwa. Ya ce in dai ƙoƙon gwiwarka da abin da ya sama zai iya fita, to kayi haram. Sai kawo hadisin Allah ya la'anci wanda ya nuna tsiraicinsa da wanda ya kalla. Ɗaya kenan. To idan mai yin bol zai zama cewa tsiraicin cinyarsa zai fito, to ya nuna haram. Kuma musulunci bai yadda wani ya kalla ba in ba larura irin ta likita ko ta rashin lafiya. Wannan ko namiji ne, baya halatta wani ya ta kallon cinyar ka haka kawai ka fitar da cinya, domin tsiraici iri biyu ne, akwai mukhaffaf, akwai mughallas. Mukhaffaf din shi ai mughallas din shine marenanka da azzakarinka. Idan mace ce shine farjin gabanta, ma'ana wannan su ne mughallas. In ba su samu rufi ba, sallah ba ta ba. Amma mukhaffaf zai iya zamantowa da haramci da makarhanci, shine abin da ya shafi cinyoyinka su fito zuwa gwiwarka. Wannan tsiraici ne mukhaffaf, baya halatta wani ya gani in ba rashin lafiya ba ne, ko namiji ne, namiji da namiji, balle na mace da mace. Yace to sai ya cika wannan sharaɗin. Amma in zai fito cinyoyinsa a waje, to haramun yake, kuma yana nunar da haramun ne. Ɗaya kenan. Sannan na biyu ya ce kada ya zamanto akwai sautul ahmaq a gurin. Sautul ahmaq su ne sautukan da manzon Allah ya ce Allah an ci masu su, ko kuma gabo ne mai yinsa. Shine sautin da ake yi a wurin kokuwar wasanni ko bol ko abin nan, kaji gari ya ɗiba gaba ɗaya kya. Wannan sautin manzo Allah ya ce sauti ne na wawaye, saboda haka kar a yi shi in an zo yin bol din. Yana son ya nuna maka cewa ita bol din ta zama, wato za ta iya zamantowa karɓaɓɓiya idan ta cika waɗannan sharuɗa. To ina jin kuma ana ihu ko? To in dai akwai ihu, to haramun ne, dan sauti ne na ahmaq, na wawaye. Haka manzo Allah ya ambace su, aswatul ahmaq, sautin gabo. Wanne ne sautin gabo? Yace shine sautin da mutane suke ta yi in an yi wasa, su cika guri da ihu. Kaga sharadi na ɗaya kenan.
Ai na biyu kai. Sharaɗi na uku ya ce kada ta shagaltar da ɗan adam daga barin tuna Allah. Idan taron da ake na bol ba a iya ambaton Allah, ba mai cewa zai yi ma annabi salati, ba wanda zai ci ma Allah alhamdulillah, to wannan taron ya ɓaci. Ya ce sharaɗi na uku kenan. Sannan sai kawo ya ce duk taron da aka haɗu in ba a yi ma annabi salati ba, to za su tafi suna warin jaki. Kaga kun na jin filin bol ba a yin salati ma annabi, saboda haka to za su watse suna warin jaki ne. Wannan kenan. Sannan sharaɗi na huɗu, kada ta hana yin mutane sallah akan lokaci. Kada ta hana mutane sallah akan lokaci. Ya ce idan ta hana mutane a sallah akan lokaci, to haramun ne ita. Ba wai cikin azumi ba, ko wajen azumi, ko ma da yaushe ne irin waɗannan tarurruka. Sannan sai sharaɗi na biyar, ya ce kada ta sa gaba a tsakani. Idan har za ta sa gaba, to haramun ce ma a haɗa taron da zai haɗa gaba a tsakanin al'umma. Ya ce sannan sharaɗi na uku, na shida, kada a sa mata kuɗi don za ta iya zama caca. In an sa kuɗi wanda duk ya sha za a bashi, to caca ce kenan. Tunda ya ce ko ga 'yan kallo ba dama wannan ya zuba ya ce in mun sha mu za mu ɗauki kaza, ko kuma in ku kuka sha kuɗi na su tafi, to ya zama caca ga waɗanda suke abin nan ɗin. Yawwa. Sannan sharaɗi na bakwai, ku da kuka taru kuna kallo, haka Allah ya ce ku yi a rayuwarku, ku zo kuna kallon wasa, ba masu yin ba tukuna. Ko Allah ya haramta muku kallon tsirecin mutane, me yasa kuma ku taru akan wannan? Saboda Allah ya sanya idanunka amana ce, zai tambaye ka akan su. To waɗannan su ne sharuɗa da ya ba da. Ya ce idan ta wofantu daga waɗannan abubuwa, ta zama bol ɗin duk ba wannan abubuwan, ba waɗannan abubuwan a ciki, ya ce to za a iya yin ta. Ya ce amma in dai ɗaya daga cikin waɗannan zai shigo, to za ta zama haramu. Sai ya ce in motsa jiki ne kuma za ka yi, to kai kai kaɗai mana, kai ta gudu kawai, ka sa bol ɗin a gaban, ya ga dama ka buga ta can, ka yi can, ka buga can, yanzu za ka haɗa zufa yi. Ya ce in motsa jiki ne sai ka je kai ta yi kai kaɗai. Ya ce amma wannan taron duka da wuya a haɗu wannan taron bai saba ma Allah ba, saboda haka haramu. Ba maganar da azumi ba ne ba, ba maganar da oh ya Allah ba ruwansa da maganar da Ramadan ko haramcin ɗinsa ko da yaushe haramun ne, halaccin ɗinsa kuma ko da yaushe halal ne, ko da azumi ko ba azumi.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, me hukuncin amfani da mai domin fitar da gemu?
Mai? A'a.
Shafa mai domin gemu ya tsiro.
A'a. Abinda aka ce a yi shine in gemu ya tsiro a shafa masa mai, amma ba a shafa masa ya tsiro ba. Wannan shine hadisin Abu Dawud da yake cewa man kana lahu sharun falyukrim, wanda yake da gashi ya girmama shi. Mun yi wannan hadisin a cikin Tariqus Salihina, wanda yake nuna wanda zai je juma'a yana da gashin gemu ya taje shi, shafa masa mai, ya yi kyalkyali, ya zamanto bai da wari, yana kanshi, yana komai. Amma ka shafa don ka fitar, ba a yin wannan. Saboda gemu wata halitta ce wanda Allah yake ma wasu, wasu kuma baya ba su. Na.
Mai tambaya na gaba, malam, ya ce mutum ne ya yi aure ba su yi sallah da ake yi na daren farko ba, me hukuncinsa?
Azumin sa yayi ai.
Sallah na aure, ya yi aure ne da sallar da ake na daren farko.
Ok, bai samu yayi ba. To watakila ɗauki ya sa shi ya manta, da kuma tunanin amarya mai yawa ya sa shi kawai ya manta. Babu laifi, Allah ya albarkaci auren, shine muke fata kawai. Amma ba a cewa sai an dawo an ramata, ba a yin wannan. Yau.
Mai tambaya na gaba yake cewa, Allah ya kara wa malam lafiya, zan iya yin alkunuti a sallar tarawih sakamakon ni kaɗai nake yin sallah?
Na'am, za ka iya yi, saboda ma ai an so ne duk wanda zai wutiri ya yi alkunuti. Sai dai alkunutin malamai suna da maganganu a kansa. Akwai alkunuti da Wasu sun ɗebo wasu abubuwa. Shi alkunutin da ya zo daga annabi ɗan gajere ne, bai da tsawo. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعالى. Wannan shine kawai abin da ya zo daga to, amma tun da kunuti ne, tsawaitawa ne, shine ma'anan kunuti. Da haka wasu malaman suke ganin za ka iya shigo da wasu addu'o'i iri daban-daban duka. Allahu a'lam.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, idan mutum zai yi sallama, idan liman ne shi ta ina zai fara, idan kuma mamu ne shi ta ina zai fara?
Zai me?
Sallama a sallah kenan.
Ha? Zai fara sallama ne ta dama, shine ta ɓangaren hannun sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan sai ya dawo ta ɓangaren hagu. Haka dai sunnar annabi ta tabbatar. An gane? Yawwa.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, akwai hadisin da na karanta akan suratul waqi'a cewa duk wanda ya karanta ta Allah zai arzuta shi. Malam, ya ingancin wannan hadisi?
Hadisin bai inganta ba, wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma dama yawanci hadisan da suka zo a ɓangaren addu'o'i da falala galibin su ba su inganta ba, amma akwai ingantattu a cikinsu. Amma dai wannan hadisin na izawaka bai inganta ba. Idan ya dubi silsila zai ga cewa hadisi ne wanda akwai rauni a ciki. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Na kasance idan jinin al'ada ya zo mini yakan yi kwana 3 ko 4 yana ɗaukewa na kwana ɗaya sannan ya dawo. Tambayar ita ce, nan kwana ɗayan da ya ɗauke zan iya yin wanka in yi sallah?
Wannan shine ra'ayin wasu malamai cewa idan jini ya ɗauke aka tabbatar babu shi za ta yi wanka ta yi sallah, in ya sake dawowa sai a bar shi, sai a bar sallah. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa, tambaya na malam shine, idan mace ta gama haila ta yi wankan tsarki bayan ta yi sallah na rana guda daga azahar har asuba ta waye gari.
Idan ta me?
Ta yi to tambayan shine, idan mace ta gama haila ta yi wankan tsarki bayan ta yi sallah na rana guda, wato daga asuba har zuwa la'asar, da gari ya waye sai ta ga wani abu ya fito mata kamar ruwan ƙasa-ƙasa, to me matsayin sallar da ta yi na wannan?
Shine ruwan ƙasa ɗin da muke magana. Shi wannan ruwan ƙasa idan ya zo ya nuna dai jini ya ɗauke, kuma ta yi wanka kuma ta yi sallah, ta yi daidai. Shi kuma ruwan ƙasa da ya zo abin da kawai za ta yi masa shine tsarki, sai ta yi tsarki ta ci gaba da sallolinta, tunda shi ba jinin haila ba ne. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, me hukuncin wanda yake azumi baya sallah?
Zunubinsa dai yana nan na rashin sallah. Wannan shine ra'ayin wasu malamai cewa azuminsa kuma yana nan, saboda ba zai shiga cewa don bai sallah azumin ba zai shiga ba. Don haka wasu malaman sun tafi akan cewa wato dole zai rama waɗannan salloli. Wannan shine abin da malikiya suke kallo. Amma wasu malaman suna ganin barin sallah da gangan babu uzuri to kafirci ne. Saboda haka matasa su ji tsoron Allah, lalle ne su riƙe sallah sosai, domin ita ce gatansu, kuma ita ce arzikinsu, ita ce suturarsu, ita ce rufin asirinsu. Wannan shine abin da ya kamata. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, na yi allura ne don tsaye da jinin al'ada kar na sha azumi. Ya hukuncin ya yake?
So ra'ayin dai malamai shi ne idan jini ya zo ta ajiye azumi, kuma shi ne abin da manzon Allah ya faɗi, wa shi ne abin da malamai suka tafi a kai. Da haka wasu malamai suna kallon to dan me ma za ta ce ma kanta bari sai ta cika azumin kuma sai ta yi allura. Da dama wasu cikin malamai sun tafi akan cewa ba su yadda da cewa mace za ta yi allura don ta hana jini zuwa don kada ta sha azumi ba, saboda wanda ya zo da shari'ar ya umurce ta ta bi shi shine Allah, shine kuma ya ba da rangwamen cewa idan jininta ya zo ta ajiye azumi. Me yasa ba za ta masa biyayya akan wannan ba? Mai yasa? Ya kamata ta yi masa biyayya akan wannan, ko wajibi ne. Tunda Aisha ranta ma ya ɓaci tana ta abin nan, har ma dai abin ya kai ta ga tana kuka saboda matsalar. Manzo Allah ya ce wannan halitta ce wanda Allah ya yi wa mata, kuma ba za su canzu akai ba.
Saboda kaga kenan sai ta yi haƙuri. Shi Allah cewa idan jinin ya zo ta haƙura da yin azumi, ta haƙura da yin sallah, idan jinin ya ɗauke ta rama azumi. To wannan shine ta yi ma Allah cikakkiyar da'a. Amma shan wani abu wadda bai jan da zai tsayar da wannan, to da dama malamai suka ce ba da'a ba ce ma Allah, domin abin da Allah ya mata shine cewa ta yi haƙuri ta bar azumin, kuma barin azumin a lokacin da take jini shine ibada, domin ta ibada ba ta zama ibada sai da umarnin Allah. To wannan shine umarnin Allah akai. A inda wasu malaman suka yarda za ta iya yin wani abu wanda zai tsayar da al'adanta kada ya zo, shi ne misali a aikin hajji. Amma nan ma suka ce sai an tabbatar, sai likita ya tabbatar ƙwayar da za ta sha ba zai cutar da ita ba, allurar da za a mata ba zai cutar da ita ba. Don haka sai ya zamanto cewa kaga sharaɗi kenan na farko. Sharaɗi na biyu, ya zamanto lokacin tafiyarta ya yi kusa, kuma ba 'yar ƙasar ba ce, ta biya kuɗi mai yawa ta zo don ce wannan ɗawafin, sai ya zama na yanzu jirginta ba zai samu ba, ko kuma ba zai bari sai ta yi jini ta ɗauke ba. A wannan lokacin jirginta zai iya barinta. To da irin waɗannan sharuɗan ne suka ce za ta iya shan wani abu ya riƙe jinin, saboda larurar ta taso daga nesa ba za ta iya ba. Amma kaga ai a matan Annabi ai da aka zo wata tana da jini, dakatar da ita aka yi, aka ce kawai ta duk aikata komai, sai dai ba za ta yi ɗawafi ba, ta jira sai jinin ta ya ɗauke. Shine hukuncin da Annabi ya. To amma wannan saboda suna kallon ta fito daga nesa aikin haji, kuma in ta koma garin su kafin ta sake samun wani kuɗin ta dawo ta zo ta yi wannan ɗawafin ba zai yi ba. To wannan larurar ya sa wasu malaman suka ce a irin wannan ɓangaren ba azumi ba, don azumi kamar yana nan kullum ko yawa. To amma aikin haji yana da lokaci, kuma dawon jirgin ta yana da lokaci, kuma ba a ƙasa take ba, kuma samun kuɗin da zai mai da ita yana da wahala. Saboda haka suka ce za ta iya sha akan wannan jinin ya tsaya ko ya kasa zuwa, ta yi ɗawafinta ta kammala aikinta na haji. Nan ma da sharaɗin in an lura da cewa maganin da za ta sha ba zai cutar da lafiyar jikinta ba. Amma in zai cutar da lafiyar ta, nan ma ba su yarda ba. Saboda haka abin da ya kamata shine ta bar jininta ya zo. Manzo Allah ya ce idan ya zo ta ajiye azumi, ta ajiye sallah, idan ya ɗauke ta yi sallah, ta rama azumi daga baya. Wannan shine abin da Annabi ya faɗi, kuma shi za mu gaya mata.
Mai tambaya na gaba, malami, ce ni ne na tsinci kuɗi ina yaro, sai da na yi girma na gane hakan babu kyau.
Ya tsinci kuɗi?
Ya tsinci kuɗi yana yaro, sai ya kashe kuɗi. So da ya girma kuma ya gane hakan babu kyau, shin ya zai?
Sai ya sadaka da kuɗin a mayar ma wanda kuɗinsa suka faɗi, ya sadaka da su, Allah kai masa lada.
Mai tambaya na gaba tana cewa ni ne babana ya rasu, yan uwana suka cinye min gado na, aure na ya zo suka ƙi yi min komai. Shin malam, zan ci gaba da zama da su a matsayin yan uwana ne?
Ko bata ci gaba da zama da su ba, yan uwanta ne, saboda yan uwa ba dama su idan sun cuce ka ba zai sa su zama ba yan uwanka ba ne. Don ko a lahiran aka kira sunanta sai an kira sunan babansu, su ma in an kira sunansu sai an kira sunan babansu. Maganar yan uwa yan uwa ne, ko ita ma yadda ta tambaye mu cewa yan uwanta ne, ta riga ta yi makanta hukunci. Da ba ai da ba da sai ta ce ba yan uwanta ba ne saboda sun mata kaza, amma sai da ta fara gabatar da cewa yan uwana sun cinye mata kuɗi. Kuma dama ana samun dan uwanka ya cuce ka, wannan ana samun sa, amma baya fita daga cikin dan ba dan uwanka ba ne, har yanzu dan uwanka ne. Ai shi yasa Allah ya haramta zina misali, saboda in yar uwar ku ta zina ta ciki, to duk ya shafe ku, ba wanda ya isa ce ba yar uwar ku ba ne. Haka nan a gidan ku an samu barawo, to har yanzu gidan ku gidan barayi ne, ko ba haka ba ne? Haka in an samu malami a gidanku, to ko gidanku gidan malamai ne. In an samu limami a gidanku, shikenan gidanku ma gidan liman ne. Wannan baya cire shi daga yan uwantaka, yan uwa yana nan, sai dai kawai macuci ne. Ba dole ta zauna akan cewa yan uwanta ne, kuma ko wani abun kunya suka yi a wani gurin sai an danganta su da cewa yan uwanta ne. Wanda haka wannan yan uwantaka Allah ba zai raba shi ba sai in an je lahira. A lahira Allah in ta yi mai kyau zai raba su ya kai ta aljanna, su kuma ya kai su inda ya abu nan. To kaga daga nan kuma yan uwantaka ta katse.
Shine Allah yake cewa fa idza nufikha fi suri fala ansaba. A wannan kuma babu wata dangantaka, yanzu ta katse, duk wata dangantaka an katse ta. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, a taimaka masa da addu'a don idan ya zo zai yi karatun Alƙur'ani, addu'ar da zai rinka karatu, don idan ya zo zai yi karatun Alƙur'ani sai ji ba zai iya ba, hankalinsa ba.
A to ya addu'ar ba ni zan faɗe ta ba, annabi ne ya faɗe ta. Kawai in ka zo karatu ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ita ce addu'ar. Sai ka ci gaba da karatunka, kana neman tsari daga shaidan abin jefewa. Ba ni da wata addu'a da ta wuce wannan. Manzala kuma ya riga ya baka ita, saboda haka ita za ka yi. Kuma dama ayyukan da'a ko lokacin da zaka zo ba son su kake ba, imani yake tilasta ma kai. Saboda haka ya daure da imaninsa kawai ya ta karatu, ya ta roƙon Allah ya sauƙaƙe masa wannan abun da ba yake yi in ya baya jin daɗi idan yana karatu. Wannan shine.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, shin cikin da ya zube a wata ɗaya za a tashe shi a ranar lahira ko kuma ba za a tashe shi?
To wannan Ubangiji ne yake da wannan, amma ni ba zan iya cewa za a tashe shi ko ba za a tashe shi ba, amma dai na san Allah zai tada mutane, zai musu hisabi. Wannan shine abin da na sani. Wataƙila ta yi bari kuma tana son ta gan shi a lahira, a tayar mata da shi ta ga abin da ta yi bari. To ta bar mu Allah al'amarin kawai, ni ban san abin nan ba.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, matana ne ta rasu, ana binta azumi ɗaya, shin ya halatta ni na biya mata?
A to ai kai ne ma magajinta, ai matarka ce fa. To in baka biya matarka bashi ba ta mutu, waye zai biya mata? Babanta kake so? Bayan kai kake cin amfaninta kuma sa'an nan kana son babanta ne je, duk da babanta yana cikin masu gadonta, amma dai kai ne ya kamata ka biya mata, ai matarka ce. Kuma kai ne ya kamata ka biya mata bashi na ɗan adam ma wanda yake binta. Idan wani yana binta kuɗi ya kamata ka biya mata. To ballantana yanzu Allah ne yake binta bashi, kuma azumin ɗaya ne tal. Allah ba sai ka tambaye mu ba, ko ba haka ba? Kawai ka biya mata.
Na'am. Mai tambaya na gaba na cewa, assalamu alaikum malam, kamar yadda kai bayani akan matar mahaifi, mutum ya ɗauke ta kamar mahaifiya, to amma ita wannan tana shiga ita ya dukkan nasa kenan, tana shiga tsakaninsa da mahaifinsa, shin ya ci gaba da ɗaukanta a matsayin uwa ne ko kuma?
A to ai ba wai ya ci gaba da ɗaukan ta ba ne, ai naɗawar Ubangiji ne cewa uwar shi ce, ko ba wanda ya isa warware wannan. Matar uba uwa ce. Ai kaga Qur'ani ma cewa la tankihu ma nakaha aba'ukum, kar ma ku aure abin da iyayenku suka aura, saboda suna matsayin iyaye ne. Saboda haka uwar mutum ce, ba wai shine zai ɗauka ba, kuma ba shine zai sa ba, wanda ya sa ya riga ya sa, shine Allah. Saboda haka dole a tsayar da shi a haka, zai ci gaba da ɗaukanta, har ma tambaya yake zai ci gaba. Ai tana nan a wannan matsayin, ko ya ɗauka ko bai ɗauka ba, tana wannan matsayin ne. Yawa.
Malami.
Su kuma mata abin da ya kamata su ji tsoron Allah, su daina shiga tsakanin ‘'ya'ya da ubanninsu. Don gaskiyar magana yadda ya faɗa ɗin, wasu matan suna yin wannan, su zo su ta ƙoƙarin shiga tsakanin uba da ɗansa, saboda ko ɗan uwarsa ba ta gidan ko don ta mutu. To Allah yana iya juyar da duk abin da kike a kanki. Saboda haka su ma bai kamata su zama su ɗauke su a matsayin ‘'ya'ya, saboda ‘'ya'yan mijinki ‘ya'yanki ne, matar babanku kuma uwarku ce. Saboda haka dole ya zamanto cewa a zauna zama na tsakani da Allah, ba zama na mugunta ba, ba zama na kawo ni bambanci ba, wannan ba daidai ba ne. Na.
Mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, me matsayin namijin da yake tara suma a kansa?
Ba shi da laifi in dai zai gyara sumar, saboda ai ba wanda ya ce dole sai ka yi aski in ba aikin haji ba. A aikin haji ma an baka zaɓi ne, an baka zaɓi ne a aikin haji ma, ko kai kwalkwabo ko kai saisaye. Amma aikin haji an ce kwalkwabo ya fi falala. Yawa, abinda muka faɗi ne ɗazu, man kana lahu sha'arun falyukrim, wanda yake da gashi ya girmama shi. Idan ka bar gashi a kanka, to ka gyara shi, ka tsaftace shi, ka wanke shi, ka gyara shi, ka tsaftace shi. Wannan shine ake so. Yawa, amma barinsa ba wai haramun ba ne, ya kamata kowa ma ya sani. Yawa, don haka zai iya bari Amma koyi da wani a wajen barin gashi, koyi da Yahudawa irin yadda wasu suke barinsa a tuttuƙe, ba za su tsefe shi ba, ba za su bari ba, wannan kuma ba daidai ba ne da hadisin manzo Allah. Don manzo Allah ya ga wani ya bar gashin kansa a tuttuƙe, ce shi kan wannan ya rasa matsefi ne da zai gyara gashin, saboda ba daidai ba ne ka bar shi. Haka nan kuma wanda zai yi kitso, shi ma manzo Allah ya ce wanda duk yayi kitso namiji har ya kitso ya kitsa gashinsa, to kamar ya yi ma shaidan bukka ne a kansa. Ma'ana kenan kullum yana ɗauke da shaidan kuma yana da kwansa. Wannan shi ma ba daidai ba ne. Saboda haka mutumin da yake da gashi ya gyara shi. Na'am. Sun ce za a karanta tambayar wani.
Ahu, magana suna ta yaɗuwa a cikin gari cewa ka ce za ka ja sallar Juma'a inda ran ba zai yiwu a ce ka yi sati 3 baka yi sallar Juma'a ba.
A to, magana ka ce tana yaɗuwa. Ni dai ban san da wannan labarin ba. Kuma ni ban taɓa ma wannan maganar ɗin ba. Amma dai su masu yaɗa ta zan bar su da Allah, don za mu haɗu da su a wajen Allah. Kuma Allah zai yi shari'a tsakaninmu da su. Ai juma'ar ma da ta wuce an ce mu wasu sun zo har masallaci. Da suka zo sai suka rasa ni, kaga ya tabbata ƙarya ne kenan. To kuma wanda duk zai ci gaba da yaɗa ƙarya, innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahisha, masu son su yaɗa ƙarya da ƙarerai kuma suna fakewa da wasu mutane, to Allah ya ce suna da azaba wadda take mai raɗaɗi. Saboda haka wannan ƙarya ce kawai wasu suka kaga kuma suke yaɗa ta, amma za su ɗauki nauyin ƙaryarsu saboda Allah ba ƙyale su zai ba. Yawa, ni kuma da aka mun ƙarya na bar su da Ubangiji. Allah ya mana sakamako tsakaninmu da su. Allah ya saka mun da ƙaryar da aka yi mun don ban faɗa ba. Saboda haka na bar kowa da Allah, kuma kowa zai tarar da Ubangiji. In kuma kai ma ka faɗa, to za ka tarar da Ubangiji, don wataƙila kana cikin masu yaɗa ta. In kai ba ka yaɗa wannan maganar, to zan barka da Allah. Za mu gamu da kai a gun Allah kamar yadda muka gamu da kai yanzu kake karanta tambayoyi. Tabbas za mu gamu da kai a gun Allah. Duk waɗannan maƙaryata za mu gamu da su a gun Allah. Saboda haka duk wanda ya wannan ƙaryar ya shirya, za mu haɗu da shi a gun Allah. Ni dai ƙarya aka mu, ban faɗa ba, ban yi wannan ba, kuma ban taɓa faɗin wannan magana ba. Saboda haka ƙarya ce kawai aka mu. Wato mutane duk abin da za ka musu na alheri, su ba za su faɗi alherin ka ba, sai dai su nemi yadda za a yi su ɓata ka, su maka sharri. To za mu haɗu a wajen Allah. Duk wanda ya wannan sharrin, wallahi za mu haɗu da shi a gun Allah, saboda da gangan yayi, ya san duk abin da ake ciki. Duk masallatan garin nan ba wanda ya ce za a yi abin nan, sai ni kawai za a ɗauko ƙarya a yaɗa mu, sai ni. Kuma duk abin da nake na cewa sai na shiryar da kai, duk abin da nake alhairai na duk baka faɗa ba, sai dai sharri da zaka faɗa. Zan barka da Allah ko na barka da Allah, kuma zaka gane za mu gamu da kai a gun Allah gobe kiyama. Ranar tashin alkiyama ma za mu haɗu da kai. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam menene, tana cewa malam menene hukuncin mijin da yake yin yi wa matansa sutura kuma yana da halin yi, amma shi yakan yi wa kansa, ita baya mata sai dai lokacin haihuwa?
To gaskiyar magana dai abin da ake so namiji ga matarsa shine ya suturta ta, ya ciyar da ita, ya ba ta wurin zama, ya kula da lafiyarta, ya kula da addininta, ya kula da duk wani abin da zai mutunta ta. Wannan shine abin da ake so. Shi yasa ai manzon Allah ya ce ka ciyar da ita idan ka ci, ka suturta ta idan ka sutura. Ta yaya ma za a yi matarka ka barta a wulaƙance sai ta haihu kawai, wanda watakila zai iya yiwa ba za ta haihu duk shekara ba, watakila haihuwanta ya kai shekara 2 in dai za ta shayar cikakken shayarwa. To yanzu shikenan a shekara sai an shekara 2 ka yi wa matarka sutura, kuma kai za ka yi ta ɗinkawa? Ai ba adalci a ciki. Kyanta in dai da hali lokacin da ka ci to ka sayo mata, kai ma ka tafi mata da shi. Kamar yadda na gaya muku na yara, na ce na ga wani guri a can, sai in ga motoci suna ta fakin da daddare, mutane suna ta cin abinci mai kyau a gurin. To shine na tsaya na ce ni kan waɗannan yanzu duk ba su da mata, ko suna da mata kawai sun baro matan ne? Ai kamata yi in dai zaka zo hotel irin wannan sai ka ɗauko matanka da yayanka. Haka Larabawa suke zo a saya sai a kewaye abincin, Yaro ya ci, uwa ta ci, namiji ya ci, in bai isa ba ya ci a ƙaro. Haka ake yi. Amma kai kaɗai ka zaro jikinka ka zo ka ci abinci, ka bar wa matar miyar kuka, ka zo ka ci naman kaza, ko ka ci kifi, ko ka ci tumbin saniya, sai wani ya ce maka kai azzalumi ne? Ai ko ba faɗa ba kai azzalumi ne. Ai ba sai wani ya gaya maka kai azzalumi ba ne. Wallahi kai karan kanka ka san kai azzalumi. Don duk wanda yake zuwa ya ci, wallahi bare so wani abu ya ɗauko matarsa ta zo ta tsaya a gurin ta gan shi ta ga abin da yake, ba zai so haka ba. Ko zai so? Da kaga azzalumi ne shi. So saboda haka bai dace ba. Sannan kai ta ɗinka ma kanka sutura, amma matarka ka barta da tsiraici, ai bai yi ba. Ka barta babu sutura, tana son ado. Ai shi za ka ga wasu malamai masu ke cewa daga cikin sharadi shine za ka saya mata kayan kwalliya, saboda mace yar ado ce, tana buƙatan. Kuma galibi mutanen da suke irin wannan, to in ba a yi sa'a ba kuma su za ka samu su suke afkawa da neman mata a waje, saboda matar ba ta da suturar da za ta yi masa ado ta burge shi, bai kosar da ita da za ta cika ta zamanto tana ba shi sha'awa ba, bai kawo kayan kwalliyar da za ta shafa ta burge shi ba, amma yana kallon wata da zanin da bai kai komai ba, ta dan gyaggyara shi, ta dan yi kwaskwarima, ta dan shishafa foda, ta dan sa jambaki, sai ya ganta yana sha'awa, kuma bata kai ma matar shi ba. To irin wannan mugunta ce wadda mutum yake yi, ba daidai ba ne. Saboda haka namiji inda ya wadata, ya wadata matarsa, in ya samu dama ya yi wa kansa sutura, ya yi mata sutura, ya ci ta ci, a kwanta guri mai kyau, a ji daɗi. Wannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sa. Hasali ma an ce shi Annabi wato baya wasa da abu mai daɗi, bai cika wasa da cin. Annabi yana ba mu cin daɗi iyaka inda ya samu dama. Don wallahi sai ka samu a gidansa an yanka rago kuma ya ci ai farfesunsa, a ci a ji daɗi. Gidan Annabi yana daga cikin abin da yake da zamantowa cewa abin nan ana ba da jin daɗi. Za a sai nono, za a sai wane ne, za a kawo abinci. Wata rana kuma in ta tsuke shi kenan sai a zama a ci dubino ƙwaya ɗaya, a sha ruwa, a gode ma Allah kuma, alhamdulillahi ala kulli hal. Haka Annabi yake. To amma kai da wadata da rashin wadata duk ɗaya, bai kamata ba. Wallahi in kana da wadata, ka wadatar da iyalanka, ka musu sutura mai kyau, su ci abinci mai kyau. In babu, kowa ya haƙura. Wannan ita ce ka'ida. Kuma ma ai ana azurta ku saboda raunanan ku. Saboda haka ku azurta matanku, ku ba su su ji daɗi, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kwanta a guri mai kyau, su hau mota mai kyau in akwai. Duk wannan Allah bai abin nan ɗinka ba, bai hana ka ba. Amma in baka da shi, ta yi haƙuri. Amma kana da shi sai rowa, ba daidai ba ne. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, mutum ne zai yi nafilan dare, shin a bayyane zai yi karatunta ko kuma a sirrance?
Ƙwarai da gaske, wanda zai nafila da daddare a bayyane ake karatun. Duk sallolin da suka shafi dare, in an kula, a bayyane ake karatun su. Magariba ta rafi dare, isha ta rafi dare, abin nan asuba ta rafi dare. La'asar ne da azahar kawai da rana su karatun su nafilfilin su ma a asirce. Amma waɗancan duka nafilfilin su a bayyane ake, in ban da raka'atan fijiri. Raka'atan fijiri shine ake yin sa a asirce. Wannan shine. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, ni ce bani da lafiya, za a min aiki, ya kama za a cire mahaifana, shin akwai laifi haka?
Wannan ya danganta, likita ne zai yi bayani, ba ni ba. Amma a fiqihun abin nan, fiqihul azar, wato fiqihun na masu uzuri, in ya kama a yi da shi ko a cire wani abu, wannan fiqihul azar ya halattar da haka. Ma'ana idan wani abu ne sai an cire shi a jikin ɗan adam zai samu lafiya, to za a iya cire shi. In wani abu ne za a iya dasa masa, sai an dasa shi zai iya samun lafiya, za a iya cire shi, za a iya dasa shi. Wannan a fiqhul azar wani littafi ne, fiqhu ne na masu uzuri, ba wai haka kawai ake yin sa ba, sai da ra'ayin likita, sai da tabbacin ilimin likita cewa wannan gabar in an batta zai zamanto akwai ciwo kuma ba zai warke ba. Kamar yadda mai Tambihul Afham ya kawo, zamanin Annabi a wani sahabi ya kamu da ciwon kafa. To ciwon kafan kuma yana da tasiri wajen ya shiga jiki har ya shiga cikinsa, ma'ana ciwo ne mai tafiya baya tsayawa guda ɗaya, kamar yadda ake kallon kansa misali, ka gane? To ya kama kafar.
To a cikin sahabbai akwai wanda suke da ilimin za a iya cire kafar, wato kuma ya warke, iya inda aka cira za a iya cire shi, ciwon bai kai can ba. Akwai waɗanda suke da wannan fikirar. To sai suka gaya masa ciwon, to in fa ba haka aka yi ba, ciwon nan zai iya wucewa ya shiga har cikin cikinsa kuma zai zama sanadinsa. To shine ya ce to za a cire. To kaga wannan ya halatta kenan a cire wani abu saboda ciwonsa. To lokacin da aka zo, saboda zafin yanka, sai suka ce akwai wani abu da za a bashi zai sa shi bacci, hankalinsa zai fita. Mai Tambihul Afham ya kawo wannan, ya ce ci abin nan, ce hankalinsa zai dan fita, zai zama ya shiga bacci mai zurfi, ba zai ji zafin ba. Kamar irin kila abin da likita yake yi a yanzu, a yi allura ciwon ba za ka ji zafin ba. To sai ya ce a'a, shi bai yadda a raba shi da hankalinsa ba, don hankali yana da tsada. Ya ba shi abin da hankalinsa zai bata, ya zama baya jin komai, baya shi'uri. Ya ce ba zai yadda ba. Suka ce to in ba hakan aka yi ba ko to shikenan. Sai ya ce musu amma shi fa in ya shiga Allah, in ya shiga sallah, baya tuna kowa sai Allah. Dan haka za a iya yanke kafarsa yana sallah kuma ba zai damu ba, saboda Allah ya shiga zuciyarsa. Ya kaji wani abu daban. Saboda haka ya ce idan ya shiga sallah suna da wuka mai kaifi su gutsure kafar. Ya shiga sallah ya tafi yana sujjada, sai suka yanke kafar. Ka duba fa. Wannan yana nuna maka halaccin za a iya yanke, kamar yadda wani sahabin kuma za a iya dasawa, kamar yadda wani sahabi kuma a wajen yaƙi da aka kawo sara sai aka sare hancinsa, mana sai hancinsa ya zamanto an gutsure shi ya faɗi. To sai manzon Allah sai ya ɗauki hancin sai ya haɗa, sai ya haɗe shi, aka ce jinyarsa. Kaga kenan ana iya dashe. To waɗannan duka sun fito a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana iya yin wannan. Da haka ba laifi ba ne idan likita ne ya tabbatar da in an bar mahaifar za ta ba ta kansa ko wani abu, in an cire ta kuma za ta warke, to za a iya cire ta. Kamar yadda in an cire waccan kafar zai warke, aka cire, to za a iya yin wannan. Amma da tabbacin ilimin likita kuma ba ganganci, babu wani abu daban, bakin haihuwa take son ta yi ba. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum malam, a mana matasa mu, a mana nasiha mu matasa akan rayuwar mu ta yau, akan kuma ibada, kuma muna so mu aure malam, babu kuɗi.
Gaskiya matasa suna facing ɗin babbar matsala a irin wannan ƙasa da muke ciki. Abu uku ya kamata matasa su kula da shi, shine zai iya musu gata a rayuwa gaba ɗaya. Ma idan suka yi watsi da abubuwa guda uku, to za su zama bayi, kuma za su sha wahala, kuma ba za su kulle ba, kuma rayuwarsu ba za ta yi amfani ba. Abu na farko, addini. Dole matashi ya kula da addini, ya zamanto duk salloli yana yin su, duk abubuwan addini da ya shar'anta gwargwadon hali yana yin su. To wannan ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah. Idan Allah ya karɓe shi, to ba zai wulaƙanta shi ba. Wannan kuma abu ne mai wahala, domin matasan a yau mafiya rinjayen su ba sa kula da addini. To kaga wannan babbar matsala ce. Saboda haka nasihar da nake ma dukkan wani matashi shine ya kula da addini, da dokokin addini, ya musu biyayya, da ladubba irin na addini, da abin da ake buƙatar ka aikata a addini. To ka kama matakin farko cikin abubuwa uku da za su baka mutuncin duniya da na lahira. Na biyu, ilmi. Matasa su dukufa da yin ilimi, shine zai haskaka musu rayuwa, shine zai mai da su mutane, shine zai haɗa su su zama manyan mutane, su ne kuma zai haɗa su da manya da shugabanni da komai, saboda suna da ilimi. Idan matashi ya watsi da ilimi, to zai shiga uku. Don haka waɗannan al'amura guda uku su ne manya, ai guda biyu. Na uku da zai taimake su su ne sana'a. Dukkan matashi ya nemi sana'ar da zai yi, komin kaskancinta, komin ƙarancin abin da take kawa, ya riƙe ta. Sana'ar ka ita ce mutuncinka, ita ne kuma take haɗa ka da mutane waɗanda kake ganin sun fi ƙarfinka, amma sana'ar ka za ta iya haɗa su da shi, za ta iya haɗa ka da su. Waɗannan abubuwa guda uku su ne matasa ya kamata su kula da su.
Amma idan ba su kula da wannan ba, suka yi watsi da addini, suka yi watsi da ilimi, suka yi watsi da sana'a, sunansu bayi. Kawai bauta za su yi ta yi da wahalar banza a duniya, ba inda za su je. Waɗannan abubuwa guda uku duk duniya idan ka tafi su ne ginshiki da garkuwa ga dukkan kowace ƙasa da ka sani a duniya da kuma kowace ma irin al'umma. Amma idan aka rasa wannan, to an gamu da matsala. Kuma matasanmu a yau, in ka kula da ilimi da addini da sana'a, duk ba su yi. Shi yasa suka ɗauko layin tozarta. A yanzu suna kan hanya ne na za su tozartu duk yadda aka kai a ƙasar nan, tunda sun yi watsi da abubuwa guda uku. Billahi lazi sai sun tozarta. Kuma za su ga 'ya'yan waɗanda ba su ba suna zuwa suna karatu, suna koyon sana'a, suna yin komai. To su za su zo su riƙe ƙasar, kuma su za su mallake su, kuma su za su mai da waɗannan matasan su zama bayi. Domin yanzu kamar arewacin Najeriya ya fara zamantowa irin wannan yuyuyun, ya fara zama kamar haka. Za ka ga group ɗin matasa ba mai sana'a, ba wanda yake zuwa makaranta, ba wanda in an kira sallah zai shiga masallaci. To ina suka fuskanta? To sun fuskanci kaskanci. Don haka ni nasiha ta a gare su da waɗannan abubuwan su ne kawai abin da za su yi. Allah kuma ya taimaka, kuma Allah ya sa su ji, kuma Allah ya sa su yarda, kuma Allah ya sa su aikata.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, tambaya ta ita ce, a ina kabarin matar Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha yake?
Ban sani ba. Ci gaba.
Salam, da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan malam.
Yanzu in mun faɗa me zai amfane ta? Tana nan na sani, amma dai ba zan gaya musu ba ne, saboda bayi da wani amfani. Sai ka san ina ne. Ba wani abu a ciki da ya kamata sai ka tambaye mu. Akwai tambayoyin da ba su da amfani, na gaya maka, ba su da amfani ake kawo su. Kaga mutum bai tambayi farillar sallarsa ba, bai tambayi wajibinsa ba, yana tambaya. In an gaya mata inda kabarin yake, zuwa za ta yi? Za ta je gurin ne ko me? In kuma addu'a ne, ta yi Aisha addu'a a nan, shikenan. Ci gaba, malam.
Da tambaya na gaba yana cewa, malam, me hukuncin azumin wanda yake alwala ruwa ke shiga idonsa ko kuma yake wanka?
Ba komai in dai bai shiga makogoron shi, duk azumin su yana nan. Dan ruwa ya shiga idanunka ba komai. Dan ba ka da lafiya, idanunka yana ciwo, an ɗiga ma magani, duk baya bata azumi. Wannan duk malamai sun tafi akan haka, saboda Annabi da hannunsa ya ɗiga ma wani magani a idanunsa bai da lafiya. Da haka shi baya karya azumi, ko da ka ji ɗacinsa a makogoro ba zai bata ma azumi ba. Wannan shine fatawa mafi shahara da abin da Annabi ya aikata, banda hadisi, ya yi shi a aikace kuma ya faɗa. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, wace addu'a ake yi idan an ga Lailatul Qadr?
A ba a ganin Lailatul Qadr, samun ta ake. Lailatul Qadr samun ta ake, ba ganin ta ake ba. Wanda yake ganin Lailatul Qadr duk duniya ka tambaya, ba wanda ya ga Lailatul Qadr. Ya ganta idanu ya ce ke ne Lailatul Qadr, ta ce masa eh, babu wanda ya gani. Ka gane? Saboda haka karma wannan wani ya ɗauka cewa wai duk zancen da ake bayarwa na labarbaru, wai idan mutum ya fito zai ga duk bishiyoyi sun kwanta, wai fili ne tarwal daga nan har Ka'aba, duk gidajen mutane sun rushe, kowanne ya kwanta. Wannan ba gaskiya ba ne, rudu ne kawai, rudu ne kawai. In kana neman rudu shine rudu. Lailatul Qadr samu ake, ba gani ake ba. Wanda duk ya samu dacewa a cikin wannan yayi wani aiki, to za a bashi abin da ake bawa Lailatul Qadr. Shine kuma Aisha ta ce manzo Allah ya ce yana yawaita Allahumma antal afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Wannan ita ce addu'ar da Annabi ya fi yawaitawa a goma na ƙarshe, saboda a nan ne ake tsammanin Lailatul Qadr. Wannan shine.
Malam, mai tambaya na gaba tana cewa, malam, ko ni ne da mai gidana da abokiyar zamata, komai kankantar laifi sai mijinmu yake yawan furta mana kalmar zai sake mu, zai sake mu. To don Allah ya yi nasiha ga maza.
Mijin za su ɗauko su kawo mana shi, ba cewa don yanzu in mun faɗa ma ba ji zai ba. Yawa ya kamata ya zo shi. Saki ba abin da ake barazana da shi ba ne, kuma ba wasa ake da shi ba. Shi karan kansa in an yi shi akan yadda ya kamata bayan ya cika sharuɗansa, yinsa ibada ce, tunda Allah ya saukar da suratul talaqi.
Amma fa sai ya cika sharuɗansa. Ba haka kawai kullum kalmar saki ta zama barazana ba. Duk abin da aka yi zan sake, duk abin a ba haka ake so ba. Wannan ba da tsoro ne da barazana, kuma ba a son ka rinka ba wa musulmi tsoro, ka rinka yi wa mutum barazana akan abin da ba shi kenan. Saboda haka ya ji tsoron Allah ya daina yawan nanatawa da tsoratarwa. Haramun ne a addini ka rinka tsorata mutum musulmi da wani abin da kake jin kai ka mallake shi, kana masa barazana da shi, ba daidai ba ne. Saboda haka ya ji tsoron Allah ya daina. Kuma ba a ma son sakin. Dan haka saki ba abin da za a zo ana wasa da shi ba ne, kuma a zo ana yin abin nan da shi, a'a, ko kaɗan.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, a taimaka a yin bayani akan game da wankan tsarki.
Wankan tsarki ɗaya yake da wankan janaba, ko da yake jahilci ya sa wasu mata ba sa wankan janaba ɗin, ba a san yadda wankan ma yake. Don an samu wata tana cewa ashe in an sadu ana yin wanka, ita ba ta sani ba, ba ta ma san ana yin wankan ba. Saboda haka yadda ake wankan shine ana yin alwala kamar alwalar sallah. Bayan an wanke tsiraici, an yi tsarki, to shikenan sai a fara wanke kai, ya zamanto ruwa ya ratsa shi ko ina da ina. To sai a wanke ɓangaren dama, daga nan ya sauka har ƙasa, sai kuma a wanke ɓangaren hagu ya sauka har ƙasa, sannan sai a wanke ƙirji da gaba, sannan sai a wanke baya. Haka siffar dai wankan take, tare da cuccuɗawa da kuma zuba ruwa ba tare da ɓarnar ruwa ba. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, a yi wa iyayenmu mata nasiha game da yawan tsine-tsine da suke mana, ko kuma su rinka ce mana wawaye ko kuma jahilai.
Eto, watakila gidanku ne ake yin haka, amma wasu gidajen ba haka suke ba. Wasu iyaye ma albarka suke sa a ƴaƴansu. To amma tun da gidanku ana yi, to Allah ya sa masu yin da suke yi a gidan naku suna jin mu. Manzon Allah ne ya ce kada ɗayanku ya yi addu'a a kan dukiyarsa, kada kuma ya yi addu'a a kan ‘ya'yansa, kada ya yi addu'a mummuna a kan abin da ya shafi al'amarin gidansa. Ma'ana kenan aka ce ko ɗanka ne ya ɓata maka rai, ya yi mummunan abu, abin da ya kamata ka ce aslahaka Allah, Allah ya kyautata ka. Idan ba za ka iya wannan da larabci ba, da Hausa sai ka ce Allah ya kyautata ka, ko kuma ka ce Allah ya shirye ka. Amma kar ki faɗi mummunan magana, domin duk mummunan magana da za ki faɗi zai iya yiwuwa ya zama ya yi muwafaka kuma ya yi tasiri, ɗan ya zo ya lalace, kuma ki zo kina rubuta wa mutane takarda ki ce a taya ki da addu'a ɗanki ya zama kaza, wanda kuma ke ne kika mai da shi ya zamanto haka. Ki ji tsoron Allah, ki yi abin da ya dace. Ki ji tsoron Allah, ki yi abin da ya kamata, ki faɗi kalmomi masu daɗi akan iyayenki, ai akan ƴaƴanki. Haka nan kowane mutum, sauran mutanen duniya duka Allah cewa wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutanen duniya abu mai kyau, kar ku gaya musu mummunan abu. Saboda haka duk wanda zai yi magana ya faɗi alheri. Shi yasa hadisin manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk mai imani da Allah da ranar tashin alkiyama to ya faɗi alheri ko ya shiru. In kin san ba za ki furta alheri ba, to kar ki faɗa, ki shiru, saboda komai yana iya faruwa, kuma ƴaƴan nan naki ne. Saboda haka a daina tsine ma ƴaƴa, a daina ce musu wawaye, a daina ce musu jahilai, a daina zagin su, a daina aibanta su da mummunan abu. Duk abin da suka yi in bai dace ba, a ce Allah ya gyara su, Allah ya shiryar da su. Wannan shine abin da ya kamata.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, shin zan iya yin brush da rana a azumi?
Idan mutum har ya yi brush da rana kuma ba abin da ya wuce masa, azuminsa bai ɓaci ba. Amma ba daidai ba ne ya ci gaba da al'adarsa cewa zai yi brush kullum da makilin, saboda ihtiyat da kuma ihtiraz, mutane su tsare azumin su tsare. In kana so ka nemi asuwaki, shine abin da fuqaha'u suka ajiye, bai da zaki, bai da wani abu, bai da wani ruwa. Saboda haka ka nemi asuwaki, ko da tsawon wunin gaba ɗaya kai kana asuwaki, suka ce baka yi laifi ba. Amma in har ka yi brush da makilin baka haɗiye komai ba, to azumin ka bai ɓaci ba. Amma muna baka shawarar ba daidai ba ne ka mai da shi yin makilin da rana ko da yaushe kana yin makilin, ba daidai ba ne. Ka nemi asuwaki shine yafi dacewa.
Na'am.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa an ba shi kuɗi ne ya kai ajiya banki kenan, sai ya samu kuɗin bai cika ba, sai ya tsorata har wani abu ya fita masa, shin ya matsayin azuminsa?
Me ya fita? Wani abu ai ba yi da suna kenan. Ka gaya mana mana. A to shi kenan, shi musulunci ya tanadi abubuwa yi, yana jiran kawai in sun afku ne ya gaya maka. In mamani ne ya fito masa saboda razana ko tsorita ko firgita, shi wannan maniyin baya sa wanka kuma baya lalata azumi, sai dai ya wanke shi kawai ya yi tsarki don baya wajabta wanka. In kuma mazi ne ya fito masa, baya abin nan, sai dai kawai mazi kan ba zai abin nan ba. Amma dai malamai sun tafi akan cewa mani yana iya fita don tsorita, don faduwar gaba, don firgita da tsorita yana iya fitar da shi. To irin wannan in ya fita, ba a masa hukuncin fitar mani da ya fito da jin sha'awa, ka gane? Ba a masa wannan hukuncin. Saboda haka ba zai bata masa azumi ba, ba kuma zai wajabta masa yin wanka ba, amma zai sa shi ya tsarki, ya yi alwala. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa, Allah gafarta malam, mace ne ta haihu sai jini yake mata wasa, in ya zo kaɗan sai ya wuni ya kwana bai sake dawowa ba, shin ya za ta yi kenan?
Ta jira lokacin da aka ce jini yake yi, don kwana 40 ne a wata ruwayar, wata ruwayar kwana 60. Wannan shine in har ya ɗauke bai dawo ba sai da ya kwana 15, to abin da ya dawo mata na wannan haila ne. Amma dan ya je ya dawo wani ɗan time haka ya dawo, wannan yana nuna mata jinin bikin ne har yanzu bai kare ba. Abin da ya kamata kenan.
Mai tambaya na ƙarshe yana cewa, malam, menene hukuncin wanda rashin yin suhur ya hana shi yin azumi?
To ban gane rashin suhur ya hana shi yin azumi ba. Saboda bai da abinci sai ya zamanto wannan yana buƙatar bayani. Akwai wanda baya yin suhur din ne, akwai wanda kuma watakila yanzu rashi ne, malam bai da shi ne kwata-kwata, babu abin da za a ci da asuba, kuma ya ga in ya ɗauki azumi zai wahala. Su kaga wannan wani abu ne daban wanda yake da shi. Akwai wanda kuma akwai amma ba zai yi suhur din ba. To wanne ne a ciki? Ya kamata ya sake tambayo mu, ya sake rubuta mu, don kowanne da nasa uzurin. Amma ba zai yi mu ba da fatawa kawai rashin suhur saboda ba yi da shi. Kaga dole mu san menene a yake ciki ko? Yau babu ne, rashi ne, a'a menene ya faru? Wannan shine. Dan ya mana bayani za mu yi bayani insha Allah. Yanzu za mu aje anan saboda lokacin mu ya karato. Muna roƙon Allah ya yaye mana annoba, ya yaye wannan abin nan, corona ake ce mata ko me?
Corona.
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 Corona ko? Yawa, corona. Ubangiji Allah ka yaye mana ita, Allah ka ɗauke ta a duniya.
Amin.
Allah ka dawo da musulmai cikin ɗakunansa su ci gaba da bauta masa. Mun sani wasu mutane suna rayuwa cikin tsanani. Ubangiji ya Allah, masu rayuwa cikin tsanani, Allah ka yaye musu wannan tsanani.
Amin ya Allah.
Waɗanda suka rasa, Allah ka ba su.
Amin.
Wanda ba su da shi, Allah ka ba su.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu ga wannan azumin lafiya, ka karɓi ibadar mu.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Wannan jihar muna roƙonka ya Allah ka sa mata albarka.
Amin.
Ka tsare mata dukkan wani fitina.
Amin.
Mutanen da suke rayuwa ciki ka ba su aminci.
Amin.
Allah ka wadata su. Duk abin da zai zama sarƙaƙiya, Ubangiji Allah ka tsare shi, ka cire shi.
Amin.
Ka cire mana wannan fitina, ka wadata mu ya Allah.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.